Bai yiwuwa.
Abu ne wanda ba zai yiwu ba. To a ka'ida duk wanda ake so yake so ya faɗi gaskiya, kaga ba wanda ya zama ya ɗauki hanyar faɗin gaskiya wanda ita ce aikin shi kamar malami mai wa'azi. To ana son ya zama mutumin kirki, ya kame mutuncin shi, ya kame darajar shi, shine in yi magana, magana za ta shiga cikin al'umma.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Shi yasa kaji kullum ai muna kiran masu ƙarya suna cewa kul su daina kwaɗayi, su baro gindin gwamnati. Iyakarsu su masu wa'azi ne. Idan suka jawo hankalin mutane, mai rabon ganewa sai ya gane. Amma yau an waye gari abin da ke gabansu shine ya za su yi kwaɗai. Kuma ina tabbatar maka sun ba da gudunmuwa wani gurɓacewar yankinmu na arewa gabaki ɗaya. Saboda mi? Saboda duk abin da za a yi na ci gaba, to idan wannan abun bai yi masu ba, bai daidai da ra'ayinsu ba, to za su ci gaba da suka abun ta hanyar hudubobi, su yi ta wa'azi kan wani abun, komin abun yake daidai. Wallahi masu mulki dan a kada su zaɓe dole su yi haƙuri su ƙyale abun. Kuma idan aka gama sai su kewaye kuma su kasu kashi biyu. Da an ga jam'iyya biyu ce mai ƙarfi, to sai su rabu biyu. An ga maka ga mataimakin ƙungiya, shugaban ƙungiya ya je ya riƙe can, shi kuma mataimakin shi ya koma can wurin. Billahi la ilaha illa huwa. Wanda damfara ce ga ta nan kirikiri.
Gaskiya ne.
Ko masu mulkin mu suna samun yanci, ƙasar mu ta ci gaba, wallahi sai waɗannan mutanen sun bar gindin su, sai mun kore su daga nan.
Gaskiya ne.
Sai mun fafake su sun bar wurin. Iyaka hanya ɗaya ce talin tal. Duk wanda ya zama malami ne yana da halin yayi nasiha, yayi gargaɗi. Amma magana ka je ka tare gindin gwamnati ya zama kai makwaɗaici ne, ka hana gwamnati ta yi mana ayyuka na ƙwarai, ka maule ta. Ba ha magana ka yi maula ka dawo ba. Wani ya je ya tare ma gaba ɗaya, ya maule ta gaba ki ɗaya duka gwamnatin. Ga ayyuka kuma da zai zama su ci gaban al'umma ne gaba ki ɗaya, sai ya zama abin da ake ku kaɗai ake ma wahala.
Gaskiya ne.
Da haka kai mai wa'azi wajibi ne in kaga wani abu da za ka yi nasiha, ka yi nasiha kan shi. In kaga kuma an yi wani abu na alkhairi, shi ma ka ba gwamnatin ƙwarin gwiwa, ka ce kaza da aka yi daidai ne, yana da kyau wannan abun a ci gaba, yana amfana al'umma. To abu ne da zai ƙara ƙwarin gwiwa. Kuma su kansu hukumai, idan ka yi tsare wannan girman, wallahi in kai magana ta yi tasiri.
Ƙwarai kuwa.
Amma ya ka tabbatar kai makwaɗaici ne, za ka yi magana 10 wallahi ba za ta yi tasiri ba, saboda ai kana da farashi, akwai abin da an yi maka shikenan sai ka shirinka. Saboda haka duk mai son faɗin gaskiya, to billahi azimi sai ya yi ƙoƙari ya kare mutuncin shi. Saboda tsare-tsaren su in za a biyo su, kaga yanzu duk wani abu sai su nuna su sun yi kowa iyawa, kowane ɓangare ma su ce su za su anshe. Harkar tsaro su ce sun iya, harkar kasuwanci in za a yi magana, tambayar da za a yi musu zaka ji amsar da suke ba da kan kasuwanci wallahi jahilci ne karara.
Gaskiya ne.
Wanda shi dan kasuwai.